Tun sama shekara 2 bayan an yi zaɓen Atiku an gama, da cikin Allah nan gaba a siyasance maganar shi takarar mukami a siyasa ko kuma a bani mukami ko takara a jam'iyya ko a bani mukami a siyasa, na gama kenan. Illa zan zama ɗan jam'iyya kuma mai biya jam'iyya kuma ba da gudunmawa jam'iyya, amma maganar mukami ko naɗi ko takara na gama shi. To amma saboda yanayin jam'iyyar da aka sani zuwa aka saboda aka nemi da yawan mutane haka ko manya suka ce zo, saboda haka wallahi ba akan sarya ne takarar nan ba, ina gani kawai ana ganin cewa zan iya ba da gudunmawa, shi yasa na yi ta. Saboda haka abin takaicin shine jam'iyyata wacce na bautawa, wacce nake sha'awarta, nake son ta kamar mai a rayuwata, wacce ta karrama ni a rayuwa, ta bani minista, ta bani gwamna, ta sa ɗaga ni a duniya, aka san da duniya, a ce ni da ita muna rigima. To wannan shine abin da yake na taƙaice, balle ma akan wai hakki na zan takara a ce ba za a bani ba. To wannan abin shi ba da mamaki. To amma kamar da Allah ya kaddara haka ɗin ta faru. To ka san akwai umarni kashi-kashi wajen guda uku. Na farko akwai na umarnin Mai Shari'a Omotosho, wanda shugabannin jam'iyya na ƙasar South East, ƙasar Igbo, suka kai ƙara cewa akwai ainihin jihohi guda 12 wanda yake ba a saka ba zaɓe a cikin a wajen su wajen fidda ainihin shugaban jam'iyya a mazaɓa da kuma zuwa jiha domin zuwa convention a kowane abin. Saboda haka suka kai ƙara. To shine shi Omotosho ya ba da cewa PDP kar ta yi wannan taron convention har sai ta tabbata cewa ta bi ƙa'idar shugabanni a wannan jihohi guda 12 ko 13. Wannan abu ne barka a matsayin ƙara na jam'iyya kenan. Ni kuma na kai ƙara, ni kuma wajen na takara na kai ne akan matsayin cewa an hana ni yin fom na takara. Haka kurin aka hana ni saboda ana ganin cewa, in ji manyan namu a yanzu, su manyan namu yanzu ne gwamnoni, cewa in na zama ciyaman ba su mallake ni ba, ba su bani umarni ba, saboda haka sai ba su iya ba. Sun kira ni sun ce dan Allah haƙuri kaza kaza, magana shine ƙawata ce.
Amma su waye da waye suka kira ka?
Eh, akwai shi kansa Bala kira Bala shi wannan Bauchi, mu ga shi cewa gaskiya magana yayana ka fi ƙarfin mu, saboda haka mun saka ce abin jam'iyya ba za mu mallake ka ba.
Amma kai a fahimtar ka me yake nufi da ka fi ƙarfin su misali?
Ah, to ai magana shine shi sun da haka, amma dai magana na ce mace Bala, eh, jami'an ta PDP kai lokacin aka ba san ta ba, ba ka yi ta ba. Sannan kai bakon haure ne. Daga 1999 ta gyara Najeriya, aka samu zaman lafiya, aka zama haɗin kai, aka dawo aka yi sulhu tsakanin 'yan Najeriya, domin saboda zaɓen Abiola ya kawo rigima tsakanin 'yan Najeriya iso iso. Saboda haka wani jam'iyyar nan ta kawo zaman lafiya a Najeriya, ta yi sulhu, sannan an shugabanni daga fara wannan karnin ne yanzu, wannan dimokuraɗiyya ta yanzu, idan ka cire PDP to ba Najeriya a lokacin. So duk abin da ke Najeriya yanzu shine tarihin PDP. Saboda haka za ka ce wannan jam'iyya mai wannan tarihi da wannan gwagwarmaya da wannan ainihin wato hangen nesa na shugaban wurin kafa ta, ka zo ka ce a wai gari cewa wannan tarihin gaba ki ɗaya kaf ka dunƙule ka za ka mallake shi. Ai kai ba adalci ai.
Amma ya kuka kare da shi Bala da ya kira?
Eh, to shi ne sun ce kawai ana da fam. Shi ne jinin fam na samu cewa an garkame ofis ɗin kuma babu damar samu, shi ne je kotu. Na je kotu ne ta duka wato ciwon takaici a ce jam'iyyata wacce nake so kamar me a waye gari a ce wai ni za ta na wani abu akan haƙƙi.
Ka je kotu kuma har an ba da umarni. Kamar me ya faru bayan kotu ta ba da umarni cewa a baka dama ka shiga takara, amma kuma ba shiga takarar ba?
Cewa ta yi kotu cewa a matsayin na ɗan Najeriya ina da ƴanci na ɗauke human right ko ɗan ƙasa mai ƴanci.
Kana da ƴanci da dama.
Yauwa, da dama. Saboda haka an ba da umarni cewa a bani fam, idan an bani fam cika, sannan a bani dama in zagaya in yi campaign, sannan in takara. Saboda haka kar a fara yin komai akan maganar kamar wannan convention sai an cika wannan umarni na kotu. Wanda sun wannan shine kamar aka faɗa Juma'a da yamma. To a lokacin nan an ba da wannan umarni, to sannan suka ce su ba ruwansu.
Amma ka kai musu umarnin kotun ko kotu ta kai musu?
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai, ai buga shine umarnin kotun da aka bayar, da aka wanda aka kuma zaɓe da wanda aka dukkan su ai sun an aika musu, ai sun gani.
Sun sa hannu duka.
Eh, amma kamar wani ƙoƙari kai wajen sanar da su misali?
Sanarwa.
Tabbat su PDP.
A'a, ai magana shine ai akwai Umar, akwai court order da alƙali rubuta. Ka gani ko? Aka aika da PDP, sun sa sun karɓa. Akwai court order da ainihin alƙali rubuta aka aika INEC, sun sa hannu. So me kake so ne in yi?
Duka an Kana da tabbaci an ba su?
Idan ba su duka. Ai ƙwarai ina tuma, ƙwarai ƙwarai na sani. Suna sun sa hannu ai.
To yanzu me zaka ce game da sabon shugabanci da PDP ta samu?
To ai abu na ba tare da niyyar wani cin fuska ba, abu na ai ba shugabanci a PDP a yanzu. Jami'ar PDP an yi ta kan doka da oda. Sannan sai tsawon shekara 25 muna siyasan nan, akwai abin da ke na ƙa'idoji da ake bin su. To tun ba bi su har na je kotu, ko ni na je kotu. A kai magana zuwa ce an yi fushi ne ba taso ba.
Eh, amma an yi zaɓen nan kuma suna cewa sun sanar da INEC cewa za a yi zaɓe har sun kai musu takarda.
Ka ji ko ai sun yi appeal.
An yi zaɓe.
An yi hukunci a kotu kar su yi, sun yi. Saboda sun yi appeal ai. Yanzu za su je appeal yanzu ai. Ai ba ta ƙare ba. So in sun je appeal ma nan ma za a rushe. Domin kan shine babu ana magana cewa akan an danne hakkina. Shi nake cewa ni abin wato akwai takaici a cewa nake rigima akan hakkina. Shi ne abin da ke damuna kenan. Har ina wato wannan hirar da muke yanzu, hira ce mai wai gaskiya gona mai cin rai, domin shi ne wai ina rigima akan hakkina. Ai akwai takaici wallahi.
Wanne mataki za ka ɗauka na gaba game da wannan abu da ba iya ce masa yankan baya da suka yi maka su?
Wai idan ka ce mataki, ana maganar shari'a, ana maganar dokar oda, an yanke hukunci, an ba su umarni kar su yi, ba su yi ba. Amma kuma sun yi appeal cewa da sun yi appeal kan cewa wani hukunci da aka yi ba ba. Ka gani mutumin a yanzu a duk shi ne babu wannan convention din, ba a yi shi ba a idon shari'a, a idon doka. Ka gani ko? Saboda haka abin da yake nan gaba shine wataƙila mu shiga wani yanayi wanda yake na wani sabon takaici. Don magana shine wa'adin shugabanni yanzu Damagum da Anyanwu zai ƙare 9 ga wata. Wa'adin su. To, an je kotu akan maganan convention. Idan aka je har ce an wuce 9 ga wata ba yi hukunci ba, ko ba gane ba, babu hukuncin, babu hukuncin, wa'adin wa'annan ya riga ya ƙare. To ko an yi hukuncin ma, ko ba gane ba, ba magana kuma ai ba PDP. Shi ne haɗarin, shi wato shi ne ke damuna a yanzu. Shi ne duk yadda kai a yanzu ɗin, shi ne yadda ake yanzu idan ba a ɗauki wasu matakai wanda yake za a kai zuciya nesa ba, a zo a taru a matsayin mu na 'yan PDP, 'yan uwan juna, masu kishin jam'iyya, mu zo mu ce to dukkanin mu yi laifi, kowa da kowa a fili ya daga tun da aka jam'iyyar nan da su Obasanjo da su waye da su waye da su waye, a taru manyan mu cewa jam'iyyar nan shi tarihin mu, jam'iyyar nan ta bar gudunmawa a Najeriya. Saboda haka daga shekara 2 zuwa yanzu abubuwa da sun faru. To saboda haka a zo a tare mu ya mu ba junanmu haƙuri, sannan mu gafarta junanmu akan cewa mu bar wani buri na son zuciya ko na biyan buƙata ko wani ainihi sai ni a'a, mu sa ƙasa a gaba. Dan ƙasan nan mu yi haƙuri, dan ƙasan nan mu yi afuwa, dan ƙasan nan mu yafe junanmu. Ka gani kusan daga nan sai a ga me ya kamata a yi. Shi ne ake ganin dama a yi kwamiti na riƙon ƙwarya.
Amma a lokacin da ka sami umarnin kotun nan, ba ka yi yunƙuri misali watakila ka je wurin taron ba?
Wato kana wannan maki wallahi tallahi ka je ƙara an ba da umarni kan abun nan kar a yi shi na haramun ne. Ko sai ka je wannan wurin? Wato kai da kai mutumin kai da cewa shari'a ta kawo sace kenan.
A babban taron Ibadan ɗin nan ya yanke shawara inda ya ba da shawarar cewa a kori ministan Abuja Nyesom Wike da kuma Samuel Anyanwu da Ayo Fayose.
Da su Ortom.
Eh, da su Ortom da ƙarin wasu haka. Menene ra'ayinka akan wannan?
Idan shugabancin da ake din babu ainihin hangen nesa, ba tunani a matsayin dattako da kuma ainihin yin taka tsantsan akan hukunce-hukunce, an samu problem. Shugabanci kamata ce da hangen nesa. Shugabanci kamata ya san me yake akan matsayin in na hukunci kaza me zai faru kan kaza kaza kaza. So duk wanda za a yi wanda yake zai shafi ainihin kwarjinin shugabancin da jam'iyyar ka yi shi. Na sama da wata 4 nake cewa ba zan ƙara zuwa taron PDP ba idan ba kori Wike da su Ortom da wannan mutane ba, na faɗa. Sama da wata 4 ce ko dai a kore su. Ni a gona shine duk abin da ke siyasar nan su ne ainihin kawo problem. Da can daga shekara 2 zuwa yanzu da Wike da su Bala ɗin su Fintirin da su Ortom kaza kaza ai ƙungiyar su ɗaya. Suna rigima da Atiku. Ka gani ko? So magana shine tun da yanzu an ce mai mulki shine shugaba, shine mai uwa uba.
To ƙawata ce masu mulkin nan gane cewa kamun su hau fa wani ma ya hau. Ka gani ko? Yanzu ka ɗauki kamar Bala. Kamun Bala ya hau akwai Ami Ma'azu. Kamar Ami Ma'azu ai akwai Guda. Ai kamun abin nan bayan akwai Guda ko? Akwai yan misali. Saboda haka yanayi ka zo ka ce a'a kawai kai ne uban kowa, ai ba zai ba. Kuma in any case in Bala ba kan magana gwamna ya isa magana ya isa yi. Abubuwan da yake zo ya je ya kare tara ɗan masu abin nan, masu menene, ana da ƙaho, ana ihu kaza kaza kaza. Saboda Allah da ya je abin nan, in ba raina gwamna ba ya sai na faɗa ce ai da auto gwamna ko me bai ba a hayaniya. Fa shi yana gwamna me bai a hayaniya. Ni ma ina gwamna ko ai na hayaniya ko yi ba. Yanzu na yi. Ka gani ko? Wata ne na yanzu. So dama hayaniya shine suka cewa mukamin ne fa shine girman. In ba mukamin kai bai ba. A ce a waye gari ya gwamna daga gwamna guda 14 da shugabancin Bala, a waye gari a ce saura gwamna uku duk sun tafi. Lokacin APC sannan kuma da APC na faɗa ce a kori wuken, a kori aiki yadda. To ga yan waye yanzu kaga mun rage daga Makinde sai Dauda sai Bala, su ne a tsaye. Gwamnan Taraba ya tafi, na Plateau zai tafi, na Osun shi ma ga cewa bai da kuma zai tafi. Sai an ɗauki mataki a yanzu cewa kamar adin wannan mulki na su da bakwai ƙare 9 ga wata, a yi maza maza a ɗauki matakai a samo Anyanwu, a samo shi Damagum. Tunda Wike shi ma yanzu ya laushi, a zauna ga kiɗa kaji ko su sa hannu a takarda rubuce cewa za a yi caretaker a PDP. A yi caretaker ɗin, to shine idan a ba su kamar mai wata 6. To shine idan wa'adin wa'annan zai ƙare, akalla akwai kwamitin wucin gadi a wurin zai aiki. Idan ba a yi ba, to babu, in dai aka ce wannan wa'adin nasa ya ƙare su Damagum, ba PDP.
Amma ai su suna cewa sun yi zaɓe kuma suna cewa halattaccen zaɓe ne.
Shi ne ai ka kamanta cewa ya kai Plateau zaɓen da aka yi na gwamna da yan majalisa, ya kai a Zamfara. Irin wani abu ake gudu a yi. Shi yasa ai duk mai son takara gaba PDP a yanzu yana gudun kai je ya fito wacce ma dai bai bacci ba.
Ana cewa kenan akwai yiwuwar nan gaba a fuskanci ƙalubale irin na Zamfara.
Shi to shi ne idan shi ne ita kuma zaɓe state, idan jam'iyya ba ta bin ƙa'idar doka, ƙa'idar ta jam'iyyar ta, tsarin mulkin ta, kaza kaza akan daidai ba, to da mutum aikin banza ne. To wannan shine fiya din shi ne duk mai takara nan gaba jam'iyya nan gaba PDP yana ganin cewa in yi takara ma in ya ci ma za a ƙwace masa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.